Mu tana magana akan ayyuka nagartattu su ne mafita ga ɗan adam duniyarsa da lahirarsa. Ɗan adam ya nisanci haram, ya nisanci abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana. Kar ka yadda Allah Ubangiji ya same ka a inda ya hana ka zuwa, kar kuma ka yadda ya rasa ka a inda ya ce ka tsaya. Don haka ɗan adam ta wannan hanyar yake cin nasara. Da wannan muke kira, muna addu'a kuma ƙasar nan Ubangiji Allah ya zaunar da ita lafiya. Allah ya haɗa mu a cikin ƙasar da saninsa ya yi mutane ƙabilu daban-daban, da sanin Ubangiji ya ajiye wasu musulmai, ya ajiye wasu ba musulmai ba, ya ma ajiye wasu ba su ma da addini kwata-kwata. Sanin Ubangiji ya haɗa mutane masu kyakkyawan aiki da masu munanan aiki. Allah da saninsa ka sanyaya zuciyar kowa ya Allah a zauna lafiya. Ubangiji kai ne da aminci kuma kai ne da salama, kai ne da duk rahama. Muna roƙonka wannan ƙasa Ubangiji ka ji tausayinta. Ka ji tausayin raunana daga cikinmu waɗanda ba yadda za su yi, ba su da ƙarfin mulki, ba su da ƙarfin dukiya, ba su da dabara. Wasu sun rasa iyaye, wasu sun rasa mata, wasu sun rasa mazaje, wasu ko sun tsufa a ɗakunansu tukub ba sa ma iya yin komai. Ubangiji ka tausaya mana don waɗannan bayin Allah. Allah idan masu laifi sun yi yawa a cikinmu, kada ka halaka mu da masu laifin nan ya Allah. Ubangiji kada ka kama mu da laifin waɗanda suke laifi. Wala tuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna in hiya illa fitnatuka tudillu biha man tasha'u. Allah kai ka sanya wasu mutane suke da fitina, kada ka halaka mu da fitinar da waɗansu suke da ita. Allah kai ka sanya wasu suke zama masu mummunan aiki. Allah kada ka kama mu da bautar wawaye, da bautar masu wauta, da mummunan aikin masu mummunan aiki. Ubangiji muna tawassuli da rauninmu, la haulata lana wala quwwata illa ilai, ba mu da ƙarfi ba mu da dabara. Allah ka zaunar da mu lafiya. Mutane ku sani cewa Allah ya haɗa ku a ƙasar ne ɗungurungum. Da sanin Ubangiji ya yi ka a Gombe, ya yi mutumin Enugu, ya yi mutumin wani gari, da sanin Allah kuma ya ce dole a ƙasar za ku zauna ta. Na ga ku kwantar da hankalinku, ku yi ƙoƙari ku bauta ma Allah, ku nemi salamarsa, wa btagu inda Allahin rizqa, ku nemi arziki a gurin Allah ba a gurin kowa ba. Allah muna roƙonka, muna roƙonka ya Allah, ka kalli salihan bayanmu da suke aiki ba su saba maka da gangan. Allah ka ji tausayin waɗannan bayan Allah, ka amsa addu'o'insu. Allah ka kalli azzalumai waɗanda suke da hannun karyawa da kamawa da zaluntar mutane. Allah kai kafin su ƙarfi ka karya su, in za su shirya ka shirya su ya Allah. Ubangiji ka haɗa kanmu a wannan ƙasa, ƙabilunmu daban-daban. Allah ka zaunar da mu lafiya. Wannan hudubar tana jan hankalin mutane, kowa ya tanadi. Lokaci yana ƙure mana, kowa ya tanadi. Ban sani ba, duk wanda kullum zai kalli bai daɗe ba da tashi daga kan gadonsa a daren jiya, kuma ya kalli yanzu ya dawo daren yau, wallahi kai tunani. Akwai abin da yake faruwa, akwai kuma abin da Allah yake zare maka shi. Wata rana za ka samu kanka cikin matattu. Labudda ɗan adam wato ya tanadi ayyuka nagartattu. Ko an zalunce ka ko an maka wani abu, ka koma wajen Allah, ka gaya ma Allah. Lokaci yana kurewa jama'a. Da haka hudubar tana tunatar da mutane da al'amalu salih, aiki nagari, huwa najat, ita ce hanya ta tsira, ita ce hanya mafita, ita ce gurin komawa ga Allah. Godiya ta tabbata ga Allah a bisa muwafaƙarsa da baiwa. Godiya ta tabbata ga Allah a bisa falalarsa da kyautatawa. Muna shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah guda ɗaya, wanda bai da abokin tarayya, sha'aninsa ya girma, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna shaidawa lalle annabi Muhammad manzansa ne kuma bawansa ne, wanda ya yi kira zuwa ga yardar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah kai tsira da aminci da jinjina da kambamawa da karramawa a bisa bawanka manzanka sallallahu alaihi wasallam, tare da alayensa da sahabbansa da ‘yan uwansa gaba ɗaya. Bayan haka ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa.
Kar ku yadda ku mutu sai kuna masu miƙa wuya zuwa ga Allah. Ya ku musulmai, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Tsoron Allah kadai shine abin da zai tseratar da ku daga azaba matsananciya gobe kiyama. Kuma tsoron Allah yana shiryar da wanda yake mai yin sa zuwa ga dukkan wani al'amari na shirya. Ya ku bayin Allah, rayuwar duniya gida ne wanda aka tanade shi dan ɗan adam ya yi aiki nagartattu ya samu nagartaccen abu gobe kiyama. Sannan gida ne na jarrabawa da munanan abubuwa waɗanda za su ɓata maka a rayuwa, ko ma su shafe ka ko kuma su ɓata maka. Duk wanda ya kyautata aiki a cikin wannan duniya, Allah zai masa sakamako da kyakkyawan lada. Duk wanda ya munana aiki a wannan duniya, Allah zai sakanka masa da azaba mai raɗaɗi. Amma Allah a lahira yana fifita masu kyautatawa, waɗanda suka kyautata aiki suka yi nagartattun aiki. A wannan duniyar kuma Allah yana haƙuri da jinkiri akan waɗanda suka kafirce, suka jahilci al'amarin Ubangiji, suka yi masa aikin jahilci. A wannan duniyar Allah yana karɓan tuban masu tuba. Na Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya ayyuka nagartattu su ne tsani da ɗan adam zai taka zuwa ga Ubangijinsa, Ubangijin talikai. Dukiya da ‘ya'ya ba sa kusanta ɗan adam zuwa ga Allah, kamar yadda Ƙur'ani ya ambata. Ya ce dukiyarku da ‘ya'yanku ba su ne abin da suke kawo ku kusa da mu ba har mu yarda da ku, ba su ne suke kusanta ku zuwa ga mu ba. Abin da yake kusanta ku zuwa gare mu mu yarda da ku, in ji Allah, duk wanda ya aikata aiki nagari kuma ya yi imani ya aikata aiki nagartacce, waɗannan, in ji Allah, a wajena zan ba su sakamako ninkin ba ninkiyar abin da suka aikata. Sannan zan saka su a gidajen benaye, gidan sama, nan zan ɗaɗɗora su in ajiye su, nan ne masaukin su. Sannan a cikin gidajen kuma suna da aminci, babu tashin hankali a wajensu. Duk wanda ya munana aiki a wannan duniya, sannan ya gabata ya mutu da haka, ya je wajen Ubangijinsa yana mai tozarta farillan da Allah ya ɗora masa, yana mai aikata munanan ayyuka na haram a rayuwarsa, kai a'udhu billahi, ya mutu yana kafirce ma Allah. Allah ya ce ba zan karɓi duk wata fansa ba daga gurinsa, zai shiga wuta. Kuma duk waɗanda zan ba su ceto ba zai samu ba. Sannan duk dukiyar da yake da ita ba zan karɓe ta ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kasasa wannan labari, yana cewa lalle waɗanda suka kafirta suka mutu akan kafirci, mutuwa ta riske su kafirai, ba zan karɓa daga kowane ɗaya ba daga cikinsu cike da ƙasa na azurfa na zinariya. Da za ka taka duniya gaba ɗaya ka je gun Allah da zinariya, amma ba ka da imani, Allah ya ce ba zan karɓa ba, me zan yi da ita? Da za ka nemi fansar kanka daga azaba da waɗannan abubuwa ba za ka samu ba. Ubangiji ya ce waɗannan su ne waɗanda Allah ya tabbatar da azaba mai raɗaɗi a kansu, kuma ya kore ba su da waɗanda za su taimake su a gobe kiyama. Ubangiji ya sake faɗi a wata ayar yana cewa lalle waɗanda suka kafirta da duk abin da ke cikin ƙasa nasu ne, da misalin wani kamar wannan duniyar ya zamanto nasu ne, dan a fanshe su daga azaba ranar tashin alkiyama, Allah ya ce ba zan karɓa ba daga wajensu. Sannan suna da azaba wacce take mai raɗaɗi, ita ce jahannama. Za su yi ta burin ina ma su fita daga wutar, Ubangiji ya ce ba su isa fita ba daga ciki, suna da azaba tutur dawwamamma. Ubangiji ya sake faɗi a wata ayar na cewa ku mutane ku ji tsoron wani wuni, a wannan wuni babu wata rai da za ta iya sakan kama wata rai da wani abu, kuma ba a karɓan wani abu daga wajenta, kuma ba ta samun ceto, kuma duk abin da ta aikata ba za a karɓa ba in ba abin da annabi ya zo da shi ba. Sannan kuma ba su da waɗanda za su taimake su. Ayoyi da dama sun zo akan wannan babi. Ubangiji, daga cikin mutane akwai waɗanda suke gwama aiki kyakkyawa da mummuna, Same shi yana sallah kuma yana zina. Ka same shi yana sallah yana zaluntar wani. Ka same shi yana sallah yana sata. Ka same shi yana sallah yana ludu. Ka same shi yana sallah yana wasu munanan ayyuka na daban. Wala Allah in ya sa'a ceton Ubangiji ya same shi matuƙar bai yi shirka da Allah ba. Wala Allah yana daga cikin rahamar Allah da hikimar Allah da iko fawa ta Ubangiji ya sanya ayyuka nagartattu da bari munanan ayyuka suka zamanto waɗannan abubuwa guda biyu su ne sababin kusantar ɗan adam zuwa ga Ubangiji. Jama'a, da kyakkyawan aiki ake kusantar Allah, da sauke ayyuka waɗanda Allah ya ce a yi da su ake kusantar Ubangiji, da barin aikin sabo da su ake kusantar Ubangiji. Ba a kusantar Allah da kuɗi, ba a kusantar Allah da mulki. Jama'a, abinda zai kai ka kusa da Allah shi ne sallarka da ayyukanka nagartattu. Allah ya sanya waɗannan su ne sababi na kusantar Ubangiji, kuma su ne sababi na ka shiga cikin aljanna, aljannar da Ubangiji ya yi ta mai ni'ima. Sannan kuma waɗannan abubuwa su ne suke zamantowa sabab nan kuɓutarka da tserewa daga azaba mai raɗaɗi gobe kiyama. Allah bai sanya wani dalili da zaka zama kusa da shi ba sai waɗannan abubuwa guda biyu: aiki kyawawa, bari mummunan aiki. Duk mulki da duk wani abu da ka sani, Allah bai sanya su a matsayin dalili su ne za su kusanta ga Allah gobe kiyama ba. Kyawawan ayyukanka da kuma barin munanan ayyukanka su ne dalilin kusantarka ga Allah a gobe kiyama. Allah bai sanya wani sababi ba da wannan. Ya kai musulmi, ba za ka taɓa arziki a duniyan nan ka zama mai arziki wanda Allah yake so na shirya na bin Allah. Ba za ka taɓa samun ɗaukaka da shiryar Ubangiji da tsira daga azabar ba gobe kiyama face sai da abin da Allah ya maka muwafaƙa na kyawawan ayyuka da kuma samun ilimi mai amfani wanda zai shiryar da kai zuwa ga kyawawan ayyuka. Ya kai ɗan adam, wallahi billahi babu abin da zai saka ka zamanto taɓaɓɓe shaƙi ɗan wuta sai dan ka nisanci tsarin Ubangiji, shi ne kaɗai zai mai da kai ɗan wuta. Kuma da rashin yin amfani da ilimi nagartacce da kuma ƙin aikata aiki nagartacce. Ubangijinka mabuwayi da ɗaukaka wallahi ba zai zalunce ka da komai ba, daidai da ƙwayar zarra. Ubangiji ya ce lallai ni Allah ba na zaluntar wani bawa misalin ƙwayar zarra. Idan aikin nan ya kasance kyakkyawa ne, zan ruɓanya shi ruɓanyawa, sannan in baka daga gare ni lada wanda yake mai girma, shine sakamako da gidan aljanna. Ya zo a cikin hadisi na kudusi, Allah Maɗaukaki yana cewa, ya ku bayina, lalle wannan ita ce ayyukan ku, na kiyaye ta, na cika ta, ba abin da na rage, sannan zan cika muku hisabi gobe kiyama. Duk wanda ya samu alheri ya gode ma Allah, wanda duk ya samu sabanin haka ya samu sharri da hukuncin shiga wuta, to kar ya zargi kowa, ya zargi kansa. La hawla wala quwwata illa billah. Ya kai bawan Allah, himmarka da ƙwazonka da niyyarka da ƙwazon da kake da shi ya kasance wajen kyautata ayyukanka na gamuwarka da Allah. Himmarka da ƙwazonka su zabanto cikin kiyaye dokokin shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Hakika Allah ya sanya kyawawan ayyuka su zamanto kariya ga kowane bawa da baƙin cikin duniya daga baƙin cikin kuma lahira. Ayyukanka nagartattu su ne kaɗai za su zama maka haka. Ya kai musulmi, ka tuna bala'i da musifu da wahalhalu na ranar tashin alkiyama, a lokacin da wani mutum ɗaya baya tuna kowa. Hadisi daga Aisha, Allah ya da ita, take cewa na tuna wutar jahannama sai ne kuka. Sai manzon Allah ya tambaye ni ya ce, me yasa kike kuka yake Aisha? Tace na tuna wutar jahannama ne sai ne kuka. Shin kukan mazajenmu da kuka aure mu a duniya, in an tada alkiyama za ku tuna mu kuwa? Take tambayar manzon Allah. Matar shi ce. Tace mu ne matanku, na tuna wutar jahannama na yi kuka ya manzon Allah.
Shin in an tada alkiyama za ka tuna matarka, ko duk mazajen duniya kowa zai tuna matarsa idan an tada alkiyama? Sai manzon Allah ya amsa ya ce, a wurare guda uku ba wanda ke tuna kowa. Ya jama'a, ku saurari waɗannan wuraren. A guri uku ba ka tuna mahaifiyarka ko matarka, ba za ka tuna kowa ba sai dai kanka kawai. Manzon Allah ya ce a wuri uku ba inda za a yi ka tuna wani. Ya ce guri na farko, lokacin da aka ɗora ayyukanka akan sikeli, za ka tuna matarka, za ka tuna dukiyarka, kuma za ka tuna 'ya'yanka? Ya ce a wannan gurin ba za ka tuna kowa ba, abin da yake gabanka shine mizaninka ya yi rauni ko mizaninka ya yi nauyi, wanne ne a ciki? Za ka shiga wuta ko za ka shiga aljanna? A wannan lokacin abin da za ka tuna kenan. Shin mizaninka zai zama cikakke mai nauyi ko kuma zai zama to munanan ayyuka su suka yi rinjaye? Guri na ɗaya kenan. Guri na biyu ya ce ba wanda za ka tuna, kowa ba za ka tuna shi ba. Yace lokacin da aka buɗe takardar ayyukanka gaba ɗaya, Allah ya buɗe su ya baza maka. A lokacin wato littafin ka zai zama a dama za ka karɓa ko a hagu, ko kuma ma ta bayan baya za a baka littafinka. Za ka tuna matarka a wannan lokaci? Za ka tuna shagonka? Za ka tuna mai gidanka? Za ka tuna wani mutum? Ya ce ba za ka tuna kowa ba sai wannan. Guri na uku ya ce ba a tuna kowa a wannan gurin, lokacin da aka ɗora mutane akan siraɗi, ko ka tafi aljanna ko ka fada wuta, ba ka tuna kowa a wannan gurin. Ya ce lokacin da aka kafa siraɗi akan doron rufin jahannama, ba wanda za ka tuna har sai ka haihu. Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi. Qur'ani yake cewa idan mafi girmar bala'i ta afku ita ce alkiyama. A wannan ranar mutum yana gudu daga ɗan uwansa, wansa ko ƙaninsa, yana gudu daga uwarsa, yana gudu daga babansa, yana gudu daga matarsa, yana gudu daga ‘ya'yansa. Kowane mutum a wannan rana sha'aninsa ya ishe shi. Manzon Allah ya ce a wannan rana mutum yakan tambayi ɗansa cikatun lada guda ɗaya tal, ɗan ya ce ba zan baka ba, ubansa ne kuma. Ya ce a wannan rana namiji zai tambayi matarsa cikatun lada guda ɗaya don a cikanta masa ya tafi aljanna, ba za ta bashi ba, domin kowane mutum yana cewa ta kaina, ta kaina. La haula wala quwwata illa billah. Ya kai musulmi, ka yawaita daga aiki nagartacce a wannan duniya. Babu wani gida bayan wannan duniya, ko dai aljanna ko wuta, ɗayan biyu ne. Ka sani ayyuka nagartattu waɗanda Allah ya yarda da su daga bawa kuma za su amfani bawa, su ne aikin da suka kasance tsarkakakku don zatin Allah da ikilasi aka yi shi. Sannan shi musulmin da ya aikata aikin yana nufin zatin Ubangiji da abin da ya aikata, kuma yana nufin sabon lada daga wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Baya nufin riya da aikin, baya nufin ajishi, baya nufin yabon mutane, baya nufin kirari da yabo irin na mutane, baya nufin wata urula daga cikin kadarorin duniya, ba su yake nufi ba. Sa'annan aiki da kasance akan shiriyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama aka yi, sannan ya zamanto yayi muwafaqa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Qur'ani yana cewa ku saurara, addini tsarkakakke wanda ake karɓa shine wanda aka yi shi dan Allah. Ya zo a cikin hadisin da Aisha ta ruwaito daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yake cewa wanda duk ya aikata wani aiki babu umurninmu akan wannan aikin, an mayar masa ba a karɓa ba. Qur'ani yana cewa gaya musu su yi aiki, da sannu Allah zai ga aikin, manzan Allah zai ga aikin, muminai ma za su gani, da sannu kuma za a mayar da ku zuwa ga masanin gaibi kuma masanin abin da ke sarari, zai ba ku labari da abin da kuka zamanto kuna aikatawa. Ya ku bayin Allah, hakika Allah ya ƙage ku, ya ƙage ku ya bar ku a wannan duniya. Shi Allah shi ya ƙage ku, ba babanka ba ne ya ƙage ka, ba mahaifiyarka bace ta samar da kai, Allah ne ya samar da mu ya kage mu a cikin wannan duniya. Ya ce kuma ya ba ku dukkan sabuba na ni'ima na rayuwa wacce za ta taimake ku akan ku yi ma Allah da'a. Ya ba ku ruwan sha, ya ba ku abinci, ya ba ku arziki, ya ba ku hankali. Duk waɗannan abubuwa ya ba ku ne don su taimake ku akan ku yi ma Allah da'a, ba akan ku saba ma Allah ba. Sannan Allah ya yi muku alkawari, alkawari na gaskiya cewa zai kashe ku kuma zai tada ku, kuma zai yi hisabi, kuma daga hisabi sai shiga wuta ko shiga aljanna. Ku nan kuna jin labarin karnoni iri daban-daban sun wuce, wanda sun koma zuwa ga Allah. Babu wani ɗaya da dukkan mutanen da suka mutu tun farkon annabi Adam har zuwa yau, ba mutum ɗaya da ya dawo duniya ya sake ba ku labari, babu shi. Ku sani da mutuwa ce Allah zai yanke aikin kowa. Kowa zunubi kake, mutuwa in ta zo dole ka daina. Wannan shine mafi girman abin da ya kamata ya maka tsawa, ya kuma sa ka kai gaggawa zuwa ga aikata aikin alheri. Wannan maganar ita ce tafi girman abin da zai zama maka tsawa daga barin aikata aikin haram. Ka tuna ranar mutuwa. In kana rawa ko kana zina, sai ka tuna wata rana ba za ka iya rawan ba ko zina. Mutuwa ta riske ka, ba yadda za ka. Wannan shi ne abin da ya fi tsoratarwa, ya fi maka tsawa daga barin aikata aikin haram. Ubangiji ya ce, shin ba ku gani ba? Ai alƙaryoyi da yawa mun halakar da su, ƙarnoni da dama mun halakar da su, mu ba dama su dawo zuwa ga wannan duniya. Ubangiji ya ce dukkan su wani taro ne wanda kuma za a halarto da su gare mu, inji Allah, kuma za mu musu hisabi. Ya zo a cikin hadisin manzon Allah yana cewa idan ɗan adam ya mutu komai nasa ya katse na aiki, sai abubuwa guda uku: ilmi mai amfani, ko ɗa na gari da ya bari wanda yake masa addu'a, ko sadaka mai gudana. Kai ma kanka tanadi kafin wannan lokacin yayi. Ya sake zuwa a wata ruwayar yana cewa idan mutum ya mutu ko mamaci ya mutu, abu uku suke bin sa, amma biyu suna dawowa, abu ɗaya yake taruwa da shi, yake zama tare da shi. Da iyalai, da kuɗi, da aiki, duk suna bin ka ranar mutuwa kafin a kai ka kabari. Amma daga an binne ka, iyalanka za su dawo, sannan dukiyarka ma za ta dawo, babu abin da zai zauna da kai sai aikinka. In ma ka ɗosana daga aikinka, ka rinka ganin haske da rahamar Ubangiji, kai ta bacci. In ma kuma munanan ayyukanka su rinka firgita ka, suna baka tsoro a cikin kabari, ba kuma inda za ka yi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, ku bi mafi kyawun abin da na saukar zuwa gare ku daga Ubangijinku tun kafin azaba ta zo muku fuj'a a lokacin da ba kwa sani. Ku bi Allah kafin wata rana da rai za ta ce ya hasararta daga abin da ta yi jinkiri ba ta aikata ba dangane da ɓangaren Ubangiji. Yakan ce na ma kasance ne daga cikin masu yi ma Allah ba'a. Akwai waɗanda suke ma Allah ba'a, sai ka faɗa a lahira, sai ka ce na yi maka ba'a Allah, a san yadda za a yi da kai. Ka bi Allah, ka bi abin da manzon Allah ya zo da shi tun kafin ranar da za ta zo ka rinka cewa da Allah ya shiryar da kai da ka zama cikin masu tsoron Allah. Ka gyara tun daga yanzu. Ka bi Allah tun kafin ranar da rai za ta ga azabar Ubangiji ta rinka cewa ina ma da za a mayar da ita duniya ta aikata aiki nagari, lokaci ya ƙure. Ka bi Allah tun kafin lokacin da Allah zai duda maka jahannama ka rinka nadama. Ubangiji ya ce na'am, ayoyina sun zo maka, amma kuma ka ƙaryata su, kai girman kai, ka ƙi yin aiki, ka zama daga cikin kafirai a waccan rayuwa ta duniya. Ya ku bayan Allah, ku kyautata alaƙar ku da Allah. Kowa ya gyara tsakaninsa da Allah. Kowa ya je ya gyara tsakaninsa da Allah. Ku gyara tsakaninku da Ubangiji, ku samu zaman lafiya da Allah. Allah zai kyautata duniyarku da lahirarku, kuma Allah zai kyautata abin da ke tsakaninku da mutane. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi ta harshen manzansa yana cewa duk wanda ya mun salati guda ɗaya, ni kuma Allah zan masa salati 10.
Allah ka yi wa manzon ka tsira da aminci tare da alayensa gaba ɗaya. Allah ka kyautata halinmu. Allah ka kyautata halinmu. Allah ka kyautata halayyar musulmai. Allah ka kyautata halayyar musulmai a ko'ina suke a duniya, domin kai ne Ubangijin talikai. Allah ka azurta mu aikata aiki nagari. Allah ka hana mu aikata mummunan aiki. Allah kai mana muwafaƙa ga abin da kai kake so ka yadda da shi. Allah ka karɓi kyawawan ayyukanmu ya Allah. Allah ka gafarta kurakuranmu. Allah ka ji tausayinmu domin kai ne mai rahama mafi rangwamen masu rangwame. Allah ka sanya mu daga salihai. Allah ka tayar da mu cikin salihai. Allah ka tara mu da salihai. Allah ka shigar da mu cikin salihai da rahamarka ya Allah, domin kai ne mai rahama. Allah ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma iyayenmu mata, ka gafarta wa malamanmu, kai musu gafara ya Ubangijin talikai. Allah ka karɓi ayyukan da muke aikatawa. Allah ka karɓi addu'o'inmu da muke yi. Allah ka karɓi tuba a kanmu domin kai ne mai yawan karɓan tuba mai tausayi. Allah ka saukar da aminci da zaman lafiya a bisa jihar Gombe. Allah ka saukar da aminci da zaman lafiya a jihar Gombe da sauran jihohin Najeriya ya Ubangijin talikai. Allah ka saukar da aminci da zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya ya Ubangijin talikai. Allah ka karɓi addu'armu. Allah ka karɓi addu'armu. Allah ka karɓi tubanmu, domin kai ne mai karɓan tuba mai tausayi. Ya ku bayin Allah, Allah ka ba mu rabo mai kyau a duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Ibadallah, aqimus salata wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.